وصلى الله وسلم على النبي الكريم. اللهم ثبت جناني وعدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أبتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما بعد، shugabanninmu, malamanmu, shehannanmu, ‘yan uwana muridai, masoya Sayyidina Rasulullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan iya cewa da so ne da zaɓi irin na Adam, gaskiya da zan so a ce diwanin da Zakiru Abdulaziz yake a yi ta yinsa, in shehi ya zo sai ya ɗora, ba don komi ba. Duk wanda yake ɗan fahimtar wani abu a Larabci, idan dai yana jin abin da ake faɗa, yana jin saƙon da Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass yake faɗa, in dai ya san girman ma'aikin Allah, to tabbas zuciyarsa sai ta motsa. Kullum aka karanta Sifari ilal Hadi, wani harafi ne daga cikin harufa na musamman a cikin diwani na Maulana Shekul Islam. A shekara ta 2012 a ƙasar Sudan, Sheikh Muhammadu Lamin Yas ya zo ziyara ta musamman cikin wata tawaga da 'ya'yan Maulana Sheikh Ibrahim da jikokinsa tare da Sheikh Muhammadu Nittihami. A lokacin ɗaya daga cikin makaranta diwani, Saidi Barham, ya karanta Sifari a gaban Shehu Lamin. Ya karanta ta cikin wani irin sauti wanda an ɗau tsawon lokaci, wanda ya zo wucewa ta gidan nan zai yi tsammanin mutuwa aka yi a gidan. Don ɗaruruwan mutane ne, amma ban iya waiwayawa na ga wani mutum ɗaya a wajen da baya zubar da hawaye. Sai da ta kai ga Maulana Shehu Lamin ya dakatar da Barham, ya ce a dakata haka. Sai ya karɓi abin magana, sai ce Sifari dole ta sa ku cikin wani yanayi, don shi kansa wanda ya rubuta Sifari ɗin ya rubuta ta a cikin wani irin yanayi. Maulana Shehu Ibrahim ya taso domin daga Dubai, kuma jirginsa ya zo wucewa, sai Allah ya kaddara har ta Madina zai bi. Kafin saukar jirgin an zo daidai Madina, Maulana Shekul Islam sai ke cewa Saidi Barhama Job, wannan na ji daga Maulana Shehu Muhammadu Lamin, ya ce wa Saidi Barhama Job, hala dai mun zo daidai garin masoyina. Sai ce masa ƙwarai da gaske. Sai ce to a ban alƙalami da takarda na aika gaisuwa ga masoyina. Shi sa za mu je a can ƙarshe na cewa wa audan liban in kad alauti biladahu wa naru ishtiyaqi lil madinati talfahu. Ya zo wucewa ne ta garin, da haka Sifari a daidai Madina ne Maulana Shekul Islam yake miƙa gaisuwa ga Sayyidina Rasulullah. Hala ce da take nuna cewa ya rubuta ta a lokacin da shekaru sun ta sosai. Dan har yana cewa ana cewa kar ya fita lisuqmin wa mahramin wa uzruka min shamsi zagirati awdahu, fa qultu shifa suqmi wuqufu bi babiki an tibbi yughnini kama zalla yajrahu. Dan uwa, duka abin da nake so na isharantar mana ana soyayyar manzan Allah wata hala ce, wani yanayi ne Da yake taɓa zuciyar masoyi. Mu sani, san manzan Allah da ake magana daidai yake da dukkan wata kalma da aka sani so. So yanayi ne da yake zuwa daga zuciya. Na sani, sanannen abu ne kuma a wajenmu gaba ɗaya. Ana yawan faɗa mana idan an yi magana akan son ma'aiki, sai a ce ai ba wani abu ne son ma'aiki ba, kawai a mar biyayya. To ai ba zai yiwu ka yi wa manzan Allah biyayya irin wacce ake nufi ba, sai ka wasu matakai. Na ɗaya, sai ka san shi. Idan ka san wane ne manzan Allah, to sai ka so shi. Wanda bai san mutum ba, ba yadda za a iya girmama shi. Da yawan musulmi yanzu idan ka tsaida su, ka ce mutum ya ma tarihin manzan Allah a garin Makka daga haihuwarsa zuwa hijira, da yawa ka gama su da tashin hankali. Wanda bai san manzan Allah ba, to ta ya zai girmama annabi? Ta ya za ka girmama wanda baka sani ba? Ta ya za ka kaddara wanda baka sani ba? Zai iya yiwuwa a garinku kai babban malami ne, amma ka je wani garin da ba a san ka ba, wani ma sai ya zo ya taka ka, wani ya bangaje ka, saboda mai bai san ka ba, bai san menene matsayinka ba. Da yawa idan ka tsaida su, in ka ɗauke sunan ma'aiki a matsayin wanda ya kawo Alƙur'ani, to ba za su iya ƙarawa akan wani abu ba. Amma Alƙur'ani mai tsarki shine mafi girman littafi da ya ladabtar da mu, ya sanar da mu wane ne Sayyidina Rasulullah. Ya danganta wani irin karatu kai wa Ƙur'ani. Ina yawan faɗan cewa Ƙur'ani littafi ne wanda kowa zai iya karanta lafuzansa daga farko zuwa ƙarshe. Amma da zauƙin da mutane suke riskar saƙonnin Alƙur'ani kuma yana da bambanci. Ba mu ba, hatta sahabban manzon Allah, wanda ya fi kowa sanin annabi a cikinsu, ya fi kowa fahimtar saƙon annabi, hatta sahabbai. Ma'aikin Allah zai yi magana a gabansu, amma yadda wannan sahabin zai fahimta daban, yadda wannan zai fahimta daban. Hadisin Bukhari sananne na Abu Sa'id al-Khudri, ana zaune ma'aikin Allah yake cewa inna abdan khayyarahu Allah baina zahratil hayatid dunya wa ma indahu fil akhirah faktara ma inda Allah. Bawa ne, ma'aiki ya ce Allah ya zaɓa mar tsakanin jin daɗin rayuwar duniya da kuma abin da ke wajen Allah, sai ya zaɓa abin da yake wajen Allah. Sahabbai sai suka yi murna da jin wannan fa'il. Sai na Abubakar sai ya fashe da kuka. Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muke mamaki, muka ce me ke ga wannan dattijo? Kowa yana murna, to Allah ya bawa bawa zaɓi tsakanin jin daɗin rayuwar duniya da kuma abin da yake wajen Allah. To wannan bawan me ya kamata ya zaɓa? Ai na wajen Allah ya kamata ya zaɓa. Kowa haka ya fahimta. Amma sai na Abubakar sai yake kuka. Bayan faɗin wannan magana da ma'aiki yayi da sati 2 sai manzon Allah ya yi wafati. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muke kallon cewa ashe a wancan lokacin wannan bawan da ma'aikin Allah yake faɗa ba wani bawa ba ne, shi manzon Allah ne. Yace amma mu da ake faɗa sai muke tsammanin labarin wani ake bamu. Yace Abubakar a aqaluna li'annahu a'lamuna bi rasulillah. Abubakar ya fi mu hankali. Yace saboda me? Saboda ya fi mu sanin wane ne manzon Allah. Mu kula fa, sahabin annabi Abu Sa'id al-Khudri, me yasa Abubakar ya fi ku hankali? Ce saboda ya fi mu sanin waye annabi. A cikin fifita wajen sanin wane ne manzan Allah, a nan ne sahabbai wani ke tsere wani.
A nan ne sahabbai wani ke tsere wani. Wannan ta sa lokacin da ma'aikin Allah ya ce inna abdan, wani bawa, su hankalinsu ya tafi kan wani bawa daban. Amma a wajen Sayyidina Abubakar, idan aka ce abdu a wajen Allah, to ai babu wani abdu sai sayyiduna Rasulullahi. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu fa kulli ya muktar kulli ladal jadal. In dai an ce abdu ko a Qur'ani, in dai kaji an ce abdu ba a kama suna ba, misali za a ce waskur abdana Ayyuba, ka ambaci bawan mu Ayyuba, ko waskur ibadana Ibrahima wa in dai kaji an faɗi abdu za a ce wane, to wani ne daban. Amma idan kaji an ce abdu, bawa kawai, ba a kama sunan wani mutum ba, to bawa ɗaya ne tak, shi kadai. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ba suna, shi kadai ne. Subhanallazi asra bi abdihi, shi kadai. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Wa innahu lamma qama Abdullah. Inda kaji an ce abdu ba a ce wane ba, to sayyidina Rasulullah. Me yasa? Saboda shi kadai ne ubudiyarsa take tsayayyiya da kansa, ba sai ya jingina da wani ba. Ina so mu fahimci nuktan nan da kyau. Manzon Allah shi kadai ne bawan da bautarsa take tsayuwa da kafafunta, ba sai ya jingina da wani ba. Amma mu sauran halitta gaba ɗaya sai mun jingina da wani ne muke zama bayan Allah. Mutum ne zai shiga addinin musulunci, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya shiru, bai ce Muhammadu Rasulullahi ba. Allah zai karɓe shi? Ba musulmi ba ne. Dole sai ya ce me? Sai ya ce Muhammadu Rasulullahi. To har sauran annabawa a baya Allah ya yi alkawari da su, dole sai sun faɗi wannan sunan. Wa is akaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minanna bihi wa latansuranna. Qala a aqarartum wa aqastum ala zalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun. Wato har al'ummar baya dole in kana so Allah ya karɓe ka, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To tambayar da nake, idan kowa sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah zai zama bawan Allah, shi manzon Allah idan ya ce la ilaha illallah kuma me zai ce? Sauran halitta kowa sai ya ce Muhammadu Rasulullah. To shi ka faɗa min, a cikin halitta wani mutum ne sai annabi ya yarda da shi tukunna Allah zai karɓe shi? Akwai shi? Ashe shi kadai ya isa ya ce la ilaha illallah, bai kara da komai ba, ya zauna lafiya. Amma kowa ya ce la ilaha illallah ya ja baki ya rufe, bai kara ba, Allah zai ce bai san da zamansa ba, bai san shi a fadarsa ba, kai ba karɓaɓɓe ba ne, sai ka ƙara da sunan masoyinsa. Wannan tasa, wannan tasa, hatta annabi Adam a cikin ruwaya ta al-Imam Hakim, lamma tarafa Adamul qati'ata qala ya rabbi bi haqqi Muhammadin lima taghfir li? Qala ya Adam kaifa arafta Muhammadan walam akhluq? Qala ya rabbi lamma khalaqtani wa nafakhta fiya min ruhika rafa'tu basari wa wajadtu ko wa ra'aytu maktuban ala qawa'imil arshi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa araftu annaka ko innaka lam tudif ismaka ila ismi ahadin illa habbal kalki intaka. Lokacin da annabi Adam ya yi tarko aula a gidan aljanna, sai ya ɗaga hannu ya ce Allah, na roƙe ka ka gafarta min saboda annabi Muhammad. Sai Allah ya ce ya Adam, A ina ka samu labarin annabi na bayan har yanzu bai bayyana ba, dirinsa ba a gina shi ya fito ya bayyana ba? Sai ce, ya Ubangiji, ni fa da ka halicce ni aka busa min rai, sai na buɗe idona, farkon abin da na fara gani a rubuce a jikin ginshiki na al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Abin da na fara gani kenan. A nan na gane Ubangiji ba za ka jingina sunanka da sunan wani ba sai wanda ka fi ƙauna. Don haka nake neman gafararka da alfarmarsa. Allah ta'ala ya ce dan alfarmarsa qad gafartu laka walau la Muhammadun ma khalaqtuka. Dan sa na gafarta maka, kai ba dan shi ba kai ma da ban yi ka ba. La ilaha illallah. Da ba dan shi ba kai ma da ban yi ka ba. Wannan fa shine sirrin da yasa hatta al'ummun baya sai zama farilla ce daga cikin farillai, wajibi ne daga cikin wajibabban al'amura a cikin saƙonnin da aka ba wa annabawan baya. Wajibi ne sai kowa ya san wane ne sayyidina Rasulullah. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai ka ji idan Ubangiji yana magana da shi a cikin Attaura, Allah yana magana akan manzan Allah a cikin Attaura, sai ka yi tsammanin shi aka sakoro Attaurar, sai ka yi tsammanin ba ta Annabi Musa ba ce, sai ka yi tsammanin Attauran nan tasa ce, saboda ji za ka yi ana masa kira na hadiri, kira na wanda yake nan. Ana sakwarwa Annabi Musa Attaura, amma kuma cikin Attauran ana ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. Wannan annabi ba Annabi Musa ake nufi ba, sayyiduna Rasulullahi ake nufi. Aka yi fada da Yahudawa, Amr bin al-As, suka kwato wata jaka, yana budewa cikin jaka sai ya ga rubutu na Attaura. Sai ya zama a cikin Attaura, littafin Annabi Musa, Amr bin al-As yana budewa, hadisin yana nan a cikin Bukhari. Yace kawai sai na ga siffofin manzon Allah ana kiransa. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkila laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u bis-sayyi'ati as-sayyi'a walakin ya'fu wa yaghfir ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. A wani faɗe ya ce sai ga an ce wala sakiba fil aswaqi wala mutasakkinin bil fuhsh wala qawwalin lil khana usaddiduhu li kulli jamilin wa habu lahu kulla kulikin karimin wa aj'alu sakinata libasahu wattaqwa damirahu wal adla siratahu wal huda imamahu wa ahmadu ismahu uhti bihi ba'da dalalati wa u'allimu bihi ba'da al-jahalati wa u'arrifa bihi ba'da an-nukrati wa ajma'u bihi bayna qulubin mutafarriqa wa ahwa'in mutashattita wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Duka fa wannan a cikin Attaura. Allah yana kiran manzan Allah, yana faɗan kyawawan siffofinsa, kuma ya faɗi irin darajarsa, ya faɗi irin matsayinsa, ya faɗi irin yadda ya kyautata halayensa. Ubangijin da ya yi wa sayyidina Rasulullahi haka, ya wajabta wa al'ummar baya Cewa sai sun san wane ne manzon Allah, har ta kai ga da Yahudawa idan za su yi yaƙi, in dai za su yi yaƙi, ana fitowa wajen yaƙi za su fara addu'a, suna cewa ya Ubangiji muna roƙonka saboda wannan annabin naka da kai alƙawari zai bayyana, Allah ka ba mu nasara akan abokan gaba. Ba su taɓa yin wannan addu'ar ba su yi nasara ba. Amma da ma'aiki ya zo sai ya zamo suna cewa ba su san ma annabin ba. Shine Allah ta'ala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftiquna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi 'alal kafirin. Wato Allah ta'ala yana nuna musu cewa da littafi ya zo musu yana gaskata littafin da yake hannunsu, sai suka ƙaryata wannan littafin. A baya sun zamo suna neman taimakon Allah da wanda suka sani shi sayyidina Rasulullahi ke. To abin tambayar shi ne, annabi an fardanta wa sauran halitta sai sun san waye shi. Ya kake tsammani idan saƙon ya zo kan al'ummarsa? Ai karatu ne za a zauna a yi shi zaunanne. Shi yasa duk wanda yake so ya gana muwat na shaksiyar manzan Allah, an tambayi na Aisha, in za mu san ma'aikiya za mu yi, tace ku je ku karanta Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe. Saboda Qur'ani sai ka karanta shi daga farko zuwa ƙarshe, kuna za ka san waye ma'aiki. Idan ka ji a Qur'ani Allah ta'ala yana cewa qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula, to a garin Makka ne. In ka ji Qur'ani yana cewa qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, a garin Makka ne. In ka ji Qur'ani yana cewa ka ce musu kai mutum ne irinsu, to wannan a garin Makka ne. Abin da ya sa farkon saƙo ne, kuna tsammanin za a fara saƙo a cewa wa'yanda suna kallon ma'aiki ɗan gidan kaza ne ba, ɗan gida kaza ne, mun san babansa, mun san babarsa, mun san lokacin da aka ɗaura auren mahaifinsa, duka za su faɗi wannan. Idan aka zo aka ce saƙon farko ya zo da batun ku fara yi masa salati, za su fahimci wannan saƙon? Sai Allah ya fara amfani da ƙwaƙwalwarsu daidai tunaninsu, sai ya ce musu mutum ne irinku, mutum ne irinku. Amma ba har a cikin saƙon an faɗa musu cewa bashariyarsa bashariyar risala ce. Dan uwa, akwai bambanci tsakanin bashariya ta risala da wanda ba ta risala ba. Bashariyar da za ta karɓi saƙon, a'a wallahi tana da bambanci. Jikin da zai karɓi saƙon Allah, kai ka san yana da bambanci irin naka, ba irin naka ba ne. A Qur'anin da aka ce law anzalna hadhal qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Qur'anin da dan girman nauyin saƙon hatta kai ga Allah ta'ala yana cewa inna sanulqi alaika qawlan saqila, muna sakwar maka da saƙo mai nau. Allah fa, Allah da kansa. Akwai surar da a cikin Alƙur'ani mala'ika Jibrilu ma cewa shi kaɗai ba zai iya ɗauko ta ba. Suratul An'am. Suratul An'am da za a sakwar da ita mala'ika 70,000 ne ya ɗauko ta, saboda nauyin saƙon da mala'ikun za su ɗauko. Suka wa mala'ika Jibril rakiya, ita kuma gaba ɗayanta aka sakwar da ita daga alhamdulillahinta har zuwa ƙarshe, gaba ɗaya aka zo da ita. Amma fa saƙon da mala'ika 70,000 zai ɗauko, mutum dubu nawa za a saukewa? ‘Yan uwa, mutum dubu nawa za a saukewa? Amma shi kaɗai ya karɓi saƙon, shi kaɗai. La ilaha illallah. Shi kadai. Har Allah ta'ala yana faɗa masa cewa ƙirjin nan fa na buɗe shi, saƙon yana sauka. Nauyin saƙon na sar yadda shi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak. Nauyin da ya kaɗe ma hankali mun sar yadda shi, Allah zai an qada sarak. Dan haka warafa'na laka zikraka ya Rasulullah. Nauyin saƙon da mala'ika guda 70,000 zai ɗauko yana kan taguwa, bismillar an'am ta fara saƙwa, sai taguwar ta yi ƙasa.
Ba za ta iya ɗaukansa ba. Ya sauka a kan taguwar ya zauna, saƙon ya sauka gaba ɗaya, kawai gumi aka ga ana yi, yana sharewa gumin shi kenan har ya gama zuƙewa saƙon mala'ika 70,000, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Bashariyarsa, bashariyar risala ne. Allah yana ba mu labarin dutse ba zai iya ɗaukan saƙon da annabi ya ɗauka ba. Lau anzalna hadhal qur'ana, yadda ya ce lau anzalna hadhal qur'ana ala jabalin, haka ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Yadda ya ce dutse ba zai iya ɗauka ba, haka kuma ya ce ya sakwar masa. Saboda yayi talakin Qur'ani ta hanyoyi guda biyu. Yayi talakin Alqur'ani ta hanyar anzala, yayi talakin Alqur'ani ta hanyar nazzala. Masana larabci sun san abin da ya zo da sigar afa'ala da abin da ya zo da sigar fa'ala suna da bambanci. Fa'ala tadarruj ne, a hankali yake zuwa, shine tabarakal ladzi nazzala al-furqana wa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna, a hankali yake sauka gwargwadon abin da ya faru. Amma sukutum ɗinsa an bashi shine aka ce alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaba. Ɗan uwa, mutanen Makka sai aka ce musu mutum ne. Kana tsammani in an dawo Madina haka za a ci gaba da cemar mutum? Wannan fa ba sai mun shiga cikin zurfin karatun ba. Idan mutum ya ce shi irin annabi ne, to tambayar da za a mar mai sauƙi ce, ba mai wahala ba ce. A ina kuka yi kama da annabi? Idan ka irin na manzan Allah ne? Babu mutum kyau, dama mutum kyau babu. Ina yawan ba da wani misali, muna karanta Qur'ani ɗan uwa da hankali. Annabi Yusuf ma'aiki ya ce an ba shi rabin kyau, shi ma'aiki an ba shi kyau gaba ɗaya. Wanda aka ba wa rabin kyau, Qur'ani yake ba mu labari, da ‘yan mata suka gan shi amar ado, me Allah ya ba mu labari? Falamma ra'aynahu hatta na da mata sai gan shi, Alqur'ani ya ce sai suka yi ta yanka hannunsu, ba sani ba, ba sa jin zafin, ba sa ji, saboda tsabar kyan kallon fuskar da suke yi. Menene amsar su? Qul hasha lillahi ma haza bashara. Yace ba zai yi ba, wannan dai ba mutum ba ne, wannan ba mutum ba ne. Ya za a ce wannan mutum ne? Saboda me? Saboda an bashi mai rabin kyau. Ga wanda ake magana shi kuma wa ajmalu min kalam tara qaddu aini wa akmalu min kalam talidin nisa'u walitta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u ya sayyidina rasulullah. Dukkan jamala gaba ɗaya bi asliha aka bashi. To in wanda aka ba wa rabin kyau an ce mar ba mutum ba, da wanda aka ba wa kyau gaba ɗaya shi kuma sai a ce mar ba mala'ika ba. To amma tunda tarbiyyar hankali ake, sai Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum. To a yanzu da mahaukata ake magana, su Abu Jahal ne, yaran da za su iya ganewa ke. Amma ana dawowa garin Madina, ana zuwa Madina sun taho da wannan karatun, sai Allah ya ce yanzu kuma a nan ba wannan za a yi ba. Tun daga kiran suna a bambanta, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Kiran suna ma kar a yi irin na yadda kuke tsakaninku, a shi nasu a bambanta. Kan da ƙara ji an kama sunansa. Suna a kama sunan ba a haka Allah ya hana. Dole sai an yi ladabi. Sai dai a ce ya ayyuhan nabiyyu ko ya ayyuhan rasul ko ya ayyuhal mutta, ku nemi wani suna dai, amma irin da kai Umar zaka ce Umar, Abubakar ya ce a'a, shi kar a ƙara irin wannan. Daga kan suna aka fara, sai suke kiran suna sai a ce ya Rasulullah, ya nabiya. Ana gaba, amma in za a yi kiran wasu na ɗan ɗaga murya, wasu kuma na yankan hukunci. Allah ta'ala sai ya nuna mana ba haka za a yi ba. Ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum Libadin an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Yanzu ba magana ake. Alhamdulillah. To a gurguje, tunda babban bakonmu ya zo. ‘Yan uwa, abinda zan rufe mana da shi, fahimci cewa lallai shaksiya ta Sayyiduna Rasulullahi, Alƙur'ani mai tsarki ya mu'amalance ta da salo na girmamawa. Ala wannan mustawan sai zamo Allah Ta'ala yana nuna musu a ɗaukaka ƙaunarsa. Ubangiji lokaci da zai shelanta batun ƙaunar ma'aiki, ya faɗe ta ne da wani salo da Balarabe bai taɓa jin irinsa ba. Shi al'adar Balarabe ya san so da irin yadda ake yinsa. In ma dai a ƙare a cikin son iyaye ko iyali ko wani abin duniya. Kuma duk kwatancen da za a yi tsakankanin wannan ake, akwai misalai da yawa ƙarƙashin haka. Amma sai Allah Ta'ala ya nuna duk wani abin da aka sani na girmamawa na su, to a fifita san manzan Allah. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Anan an nuna duk wani abu a so shi, amma mun kula ayan nan a cikin ta ba inda aka faɗi ranku. Wannan ba shine hikimar Sayyidina Umar. Sai ya ambaci wa'annan ɗin, sai ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da iyaye, fiye da ƴaƴa, fiye da dukiya, fiye da ƴan uwa, fiye, ya ambaci duk abin da zai faɗa, sai ya ce ban da ran da take jikina, saboda ita ran ba ta cikin jerin abin da aka ambata cikin wannan aya. Allah Ta'ala kafin haka manzon Allah ya faɗi cewa dole sai an fifita sansa fiye da ran da take jiki. Allah Ta'ala ya ce, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To a wannan mustawan an fara magana, ma'aikin Allah ya zama kamar shaksiya ce da ake kaddasa ta, har ahlul kitabi sun fara maganganu. Ko ina za a yi magana, a yi da'a ga Allah, a yi da'a ga annabi. Ƙarshe kuma sai Allah Ta'ala ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata. In an bi shi kawai an bi Allah. Yanzu ba batun a haɗa su bane. To in an ce an bi shi an bi Allah, to ya lamarin yake kenan? Sai Allah ya ce, ai ba haka ba ma, ni ma akwai irin abin da nake masa na tsarkake shi da kambama al'amarinsa da hidimtawa a gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To yanzu kan ba batun bayi ake ba, mai bayin ma gaba ɗaya ya zamanto yana hidimtawa, yana kambamawa, yana tsarkakewa ga janabinsa sallallahu alaihi wa ala alihi. Da haka dai a ƙarshe ina kiran ƴan uwa, duk wanda zai karanta Alƙur'ani, shaksiyar manzon Allah a cikin Alƙur'ani tana buƙatar tadabburi da dogon tafakkuri. Ba sai ka ɗauko aya guda ɗaya sai ka ce ai an gama magana. A'a, akwai sauran maganganu wanda sai an haɗa ayoyin gaba ɗaya tukuna ake iya fahimtar wane ne sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ya zo kuma dama sharar fage aka ce nai. Insha Allah zan dakata haka. Kullu amin wa antum bi khairin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.